Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanku da dawowa wannan channel ɗin. Yau za mu kawo muku bidiyo ne akan yadda za ka mayar da Kali Linux naka ya zama full screen. Kamar yadda kake gani yanzu akan screen na, na buɗe VirtualBox nawa, amma kuma ban run virtual machine ba. Na bar shi a na yi pausing state ɗin ne. Yanzu zan iya kunna shi in ci gaba daga inda na tsaya. Bari in danna start. Okay, na danna start, zai ɗan yi loading kaɗan kafin virtual machine ɗin ya buɗe ci gaba da yanda yake. Ok, so kamar yadda kake gani haka, ga shi muna cikin Kali Linux namu, amma kuma screen ɗin ya yi half, ya yi ƙarami sosai haka. So don kawo maka bidiyo ne, don ma bayani ne akan yadda za ka mai da shi full screen. So abin da ake yi a mai da shi full screen shine ana ce ma abin, ana installing wani abu ne ana ce masa VirtualBox Guest Additions. Wannan guest addition ɗin shine baka dama ka yi install ɗin shi ya dinga supporting full features na wannan Kali Linux ɗin akan virtual machine naka. So yadda ake install wannan guest addition ɗin bai da wahala. Abin farko da ake shi, da ka zo kan wannan devices ɗin. In ka zo devices ɗin, ka sa insert guest addition CD image. Sai ka danna insert guest addition CD image ɗin. Kana dannawa zai kawo maka akan Kali Linux ɗinka, ka gan shi ya riga kawo nan. So abin da ake shi ne, shi wannan guest addition ba za ka install ɗin shi ba sai kana me, sai kana a super user, that means sai kana root kenan. So tun da haka ne, abin da ka fara shi ne ka shiga ka dawo root user, root admin da Kali Linux naka. To abin da shi ne, zan buɗe terminal ɗina ne da aka yi cewa alt C, shortcut mai sauƙi kenan ka buɗe terminal shine alt C. Okay, Kali at Kali, Kali yana cikin Kali. Idan ka sa su, zai ce ka sa password. In ka sa password, ko password da ka sa zai sa password ɗin authentication failure. Bari in, okay, authentication failure. Okay, ina son ɗin maka zoom ne. Bari in goge wannan. So ko ya sa password ɗin, duk inda zaka samu authentication failure. Yanzu ya kamata a ce mu san muna ina ne Kali. Okay, bari ga ina ne saboda in gwada mana yadda aka yi. Okay, bari mu shiga desktop ɗina. In na shiga desktop, dai kan daidai cikin nan directory kenan. So yadda ake shi ne, abin da suke cikin wannan guest addition tools ɗin, su da ku fa ka haɗa wani folder sai ka mayar da su ciki. In baka zai baka wahala kafin ka installing daga cikin wannan CD image ɗin. Yanzu bari mu haɗa sabon folder. In ka haɗa sabon folder, maybe bari in ce guest addition. Na sa cd get I make directory guest addition, wannan command ɗin zai haɗa ma folder mai suna GE akan desktop naka, saboda muna cikin desktop ne yanzu haka. So bari in danna enter, na danna enter, za ga folder anan mai GE ya fito anan. So abin da zamu yi kawai shine sai mu zo guest addition ɗin. In ka buɗe cikin wannan CD image ɗin, za ka ga akwai files da yawa. Za ka yi control A ka copy files ɗin, kai control C sai ka copy su, ka zo ka yi minimizing a nan, sai ka zo cikin folder naka na GE, sai ka right click, sai ka yi paste. So idan ka paste, zai yi ma paste ɗin duka abubuwan da ka a cikin guest addition ɗin. So da ka dawo terminal ɗinka ne, bari in kulle wannan, bari in kulle wannan. Ok, za mu dawo cikin terminal namu, bari in full screen. Za mu dawo cikin terminal namu, bari in clearing wannan. Ok, muna kan desktop. Idan za ka install ɗin guest addition tools, dole sai kana root user. Ya za ka dawo root user? Na faɗa ma kuma, idan ka ce sudo kana so ka dawo root user, su super user, zai ce ka sa password. Kuma ba kai ka san ba ka haɗa wani password ba, kuma ba ka sa kowane password ba. Duk password ɗin da ka sa zai sama authentication failure. So bari in gwada maka yadda za ka dawo super user. So abin da ake shi ne, idan ka installing ɗin Kali Linux a virtual machine, root user yana zuwa bai da password ne. To dole ka sa masa password kafin ka yi accessing cikin super user account ɗinka. Shi ne aka ce masa in ka sa sudo super user do kenan, kana amfani da Kali username ɗinka kenan, sai ka sa password. Wannan pass w ɗin shi ne ce ma machine ɗin kana so ka canza password, sai ka sa sunan account da kake so ka canza password ɗin, sai ka sa root, shine password ɗin muke so mu shiga, root user kenan, kafin mu yi installing guest addition. In ka danna enter, zai ce ma, zai kawo mana rubutun "We trust you received the usual lecture from local system administrators. It usually boils down to these three things. One, respect the privacy of others. Think before you type. With great power comes great responsibility." Wannan duk turancin ne, abinda kawai ake so ka shi ne Password ɗinka na Kali already da wannan ka sani sunan password ɗin Kali ne, sai ka rubuta Kali. In kai Kali ka enter, zai ce to ka sa new password. Wani new password da za ka sa shi ne na root ɗin. Bari in sa password mai sauƙi kawai. Ok, password ce ka rasa nan password ɗin. Ok, ka ga sa "Password updated successfully." That means yanzu za mu iya shiga ina root user namu. Idan na ce su, na danna enter, zai ce in sa password. In sa password da yanzu nan na haɗa, to za ka na da root at Kali. In ka lura da ga wannan abun daga dollar signs, in kana normal user kenan, yana komawa zuwa hash signs idan ka da root user. To yanzu muna kan desktop ne. Me za mu je mu installing na guest edition? Yadda ake installing na guest edition, za ka danna ls ka ga yadda kake, ka ga abubuwan da suke cikin wajen da kake. Sai in ce cd, in shiga cikin wannan folder GE. Na shiga cikin GE, sai ka ƙara yin ls. Ls ne ma abubuwan da ya lissafo duka abubuwan da suke cikin wannan folder ne. In kai haka za ga kama abubuwa da yawa. To abin da za ka yi shine, za ka gan suna da yawa nan guest edition nan. Akwai na Mac OS, akwai na Windows, akwai na Linux, akwai su da yawa abubuwa dai haka. To abin da ka duba kawai shine da ka zo ka duba ga VBox Linux edition .run. In kai right click akan shi, sai ka yi copy, sai ka zo ka sa kaɗa sudo dot slash, shine ka ce yi ma executing wannan kenan. Sai ka yi pasting ɗin wannan abin da ka faɗa nan, sai ka yi paste clipboard, sai ka danna enter. Ok, in ka danna enter, sai ka jira dai ɗan yi loading y y y y. Ok, so in ya gama installation zai kama wannan rubutun, zai ce ma "VirtualBox guest edition kernel modules will not be replaced until the system is restarted." So ka installing guest edition amma kuma da full screen ba da wasu features, dole ka restarting computer. So bari mu je mu danna reboot daga command ɗin, sai mu danna enter. VirtualBox zai ɗauke kawo. Idan ka ga ya ɗan jima yana loading, ya blank screen, bai kama komai ba, sai ka zo ka danna close. Za ka iya danna machine, ya ka sa ACPI shutdown, da kashe machine kenan, sai ka danna shi. Ok, in ka danna shi, sai ka ƙara run shi, ka danna start. Ok, sa Kali, Kali, ya ƙara sa Kali as password naka, sai ka zo ka danna login. Ok, bayan ka ga login naka, sun window, abubuwan windows sun fara kawowa, bari zan yi closing wa'innan abubuwan. Kawai abin da za ka zo ka yi shine kawai ka zo kan view, ka zo kan view, sai ka zo ka danna full screen. Ya, sai ka zo ka yi switch, ya kama wannan abun. Right click, F shine YY, karanta za ka gane, sai ka danna switch. Wow, Kali Linux a full screen. So wannan shine takaitaccen bidiyo akan yadda za ka mai da Kali Linux ɗinka ya zama full screen. Insha Allah, Allah yadda, za mu kawo maka bidiyo a gaba yadda za ka install Kali Linux da ISO file. Ka danna subscribe saboda ka danna notification, saboda muna ɗaura bidiyo irin wa'innan abubuwan, za ka ga message ɗin notification akan wayanka. Bisalam, sai anjima.